Amma mu saboda mutane sun rena mu, wani matarsa zai saki zai ƙara aure, sai zai faɗa ma matarsa ta bashi matsala, ya saki ta, aure zai ƙara, kuma kai yake jira ka kamfato kuɗi ka bashi tafi zai je aure. Kwanan nan muke magana da wani, na ce mai tsarin da ake da shi na karatu a da malaman suna dole sai sun dawo da shi. Da za ka ga in ɗalibi ya zo karatu, kafin ya karanta ko ƙawa'idi, ta'alimul muta'allim ake fara sami dan ya san ladabin karatu. To yanzu galibin malaman sunna karatu kawai suke ba ɗaliban, babu tarbiyyar karatu. Ku duba da kyau ku gani, yanzu har siyasa ta wuce, duk malamin da za ku ga an ci mutuncin shi a social media akan siyasa, na rantse da Allah malamin sunna ne. Wani lokaci malamin yana da saɓani da wasu ta aƙida, sai su motsar da wani abu, su kuma ɗaliban wawaye ne, sai kuma su goyi bayan shi, a ci mutuncin malaminsu da shi. Har shekara ta 2015 ta wuce, duk rigingimin da aka yi na siyasa, dan Allah akwai malami ɗaya da kaga an ci mutuncin ta cikin malaman ɗariƙu? Eh? Amma malamai nawa aka ci mutuncinsu na ahlus sunna da sunan siyasa? Su suka fi yawa. So jiya na faɗa wata magana a masallacin Malam Khamis Almisiri, kuma zan faɗe ta a nan. Na faɗa na ce yanzu duk wanda ke garin nan ba wanda bai san Malam Ɗahir Bauchi bai da kuɗi ba. Kuwa yana da kuɗi ko bai da kuɗi? Amma baka isa ba dan kana ɗan ɗariƙa, duk babin kawai ka tafi gidan shehi da wata matsala ta rayuwa. Amma mu saboda mutane sun rena mu, wani matarsa zai saki zai ƙara aure, sai zai faɗa ma matarsa ta bashi matsala, ya saki ta, aure zai ƙara, kuma kai yake jira ka kamfato kuɗi ka bashi tafi zai je aure. Ta saki matarsa. Reni ne mana. Akwai abin da ke faruwa, Malam Yusufa. Ibnu Duraidi yana wata magana ta man zalaman nasa tahamun gulmahu. In kana taka mutane, mutane kiyaye maka suke, ba sa shiga huruminka. Sai ya ce wa azza anhu janibahu wa hatama. Sai ya ce wa hum liman lana lahum janibahum. Mutane ga duk wanda ya tausasa musu, to sun fi cutarsa da taka shi fiye da macijin da ke ƙarƙashin ƙasa. To ba wannan ba ne mushkila. Yau a harkar siyasa, idan wani inda wani cikinsu zai fito ya ce ga inda za a yi a siyasance, ko da hukuncin bai musu daɗi ba, ba wanda zai fito ya fito na fito da shi. So tare da haka, kai Malam Yusufa, ka san gidana, kuma ka san yadda mutane ke dabdala. Ɗazun nan mutumin da kai Malam Abuja ce maka yana so zai gani, alƙali ne daga wata jiha ya taso, ba na so in faɗi jihar da yake. Yana da 'ya'ya guda huɗu 'yan mata, alƙali ne fa. A ciki ya ce har da 'ya'yan da ba nashi ba akwai marayu. So ɗaiɗai har so huɗu ana sa auren ana ɗagawa saboda babu abin da za a yi musu auren. Kuma alƙali ne a kotu. Taso wanda ya daga wata jiha ya zo ya same ni, na san kyautata min zato yi. Eh, so shine kullum maganar da nake, irin wannan responsibility da mutane suke ɗora mana, ba sa tunani ina ya kamata mu samu kuɗi don warware matsalar su. Amma kuma duk da haka fa har yanzu ba mu kai matsayin mu cewa mutane ku zaɓuwa na ba. Sun yadda su zo masallaci mu ɗaura musu aure. Mutum ya yadda in ya mutu mamarsa ko babansa mu je mun tsaya masa, mai musu mai mu koya mai addini, mai masa komai. Bayan wannan ya zo da responsibility na rayuwa mu ɗauka mu mai. Amma har yanzu ba mu kai matsayin mu ce mai ga abin da zai ba. A wannan babin yana da iko, abin da ya ga dama shi zai. Wallahi ina faɗa, wayannan ɗaliban yanzu mafi yawancinsu da galibi kai kake karantar da su, kuma ka ɗauki responsibility mutum. Babu ɗalibin da ya isa in karantar da kai kana cewa ni malamin ka ne, kuma ban isa in sa ka ba ka yi ko ka bari. Na rantse da Allah, kana gitta min raba ka bi zan yawa. Shikenan kawai. In kana ganin cewa sauraron karatu na da kake zuwa alfarma kake mun, kakka ƙara zuwa. Shikenan, ka zauna ka gani. Akwai fa wanda suke ganin wai in sun zo karatunka sun zauna ma sun saurara kaman alfarma suka ma fa. Saboda haka da ka faɗi maganar da bata musu ba, to sun daina zuwa. Shikenan. Kuma wai da sunan ɗalibanka. Allah ya sa mu dace. Wannan ya kai ga zaka ga da yawa mauƙifin da yake shine na gaskiya, amma malaman sunna suna jin tsoron faɗa, saboda suna jin tsoron wayancan.
Yadda aka yi karatu a baya, akwai guraren da mun sha zuwa, kai za ka je ka ɗauko shimfiɗa ka share inda za a yi karatun. Ba malamin ba ne zai jira ka, kai za ka jira shi. Kuma sai ka gama shimfiɗa, in ƙarfe 10 ake karatu ka zauna, wata rana sai ƙarfe 10, ƙarfe 1 ta yi kana jira, sai ya fito ya ce ba karatu, kuma ba zai faɗa maka dalili ba, kuma gobe dole ka dawo. Haka ba aka dinga yi fa. To su yanzu ba su suke share gurin karatun ba, a share suke samun shi. A kawo abinci su ci, in mutum bai da littafi ka siya mai, kamai kamai, amma kuma yana ganin wai baka isa ka sa shi yayi abu ba, yayi baka isa ka sa shi, baka isa ba wallahi. Sai dai za a daina ɗalibtar da malantakar shi kenan. Wannan ita ce magana, kuma yana faɗar wannan saƙon na bi kulli saraha. Allah ya sa mu dace.